Akwai wani yanayi wanda mutum zai samu kansa cewa suga ya tashi, amma bai kai level ɗin da za a ce kana da ciwon suga ba. Barka da warhaka, sunana Ayuba likitan sigari, ni likita ne kuma ƙwararre a ɓangaren ciwon suga. Akwai wani yanayi wanda mutum zai je gwada sugansa kuma za a ce suga ya tashi, sai a ce wani lokaci wai borderline, ko kuma a ce mutum yana ƙofar samun ciwon suga. Wannan ana kiransa pre-diabetes. So pre-diabetes yana faruwa wanda mutum ya samu kansa cewa suga ya tashi amma bai kai matsayin da za a ce kana da ciwon suga ba. Ya za a gane ana da pre-diabetes? Sai an yi gwaji. In mutum ya yi fasting blood glucose, wato ya tsaya awa 8 bai ci abinci ba, ko kuma kar ya gaza awa 12 bai ci abinci ba, aka gwada suga aka samu cewa yana nan tsakanin 6.1 zuwa 6.9, wannan ana ce impaired fasting glycemia. Shi wani ɓangaren pre-diabetes kenan. Ko kuma mutum ya yi wannan tsayawan ba abinci na awa 8, bayan haka aka ba shi glucose na mai ƙarfi gram 75, bayan awa 2 aka gwada aka samu 7.8 da zuwa 11.0, wannan ana kiran shi impaired glucose tolerance. So shi ma wani yanayin pre-diabetes ne. So me yasa muke damuwa akan pre-diabetes? Tunda ita ba diabetes ba ne. To pre-diabetes in mutum yana da shi yana hasarin samun ainihin diabetes. Don mu abin da muke so shine kar mai normal ya je pre-diabetes, kar mai pre-diabetes ya samu diabetes. So mai pre-diabetes yana hasarin samun ita diabetes. Na gaba kuma a ɓangaren pre-diabetes, ko da shike mutum baya jin wani abu a jikinsa, amma a lokacin ita pre-diabetes ɗin ta fara kawo damage ma idanu, ma ƙoda, ma jijiyoyi. Ka ga yana da amfani mutum ya gane ko yana da pre-diabetes don ya dawo normal. To meye ne ya kamata a yi a gyara zancen pre-diabetes ɗin nan? Akwai abubuwa suna nan kamar haka. Na ɗaya, abinci. Dole ne wanda yake da pre-diabetes ya daina sigari gabaki ɗaya. Duk abu mai siga, kamar siga, kamar lemun kwalba, kamar su Milo, Bournvita da sauransu, dole ya daina. Na gaba kuma dole a kimanta yawan cin abinci, a ci abinci ɗan daidai, sai a sa ganye da yawa. Na gaba kuma kayan marmari irin su fruits ɗin nan dole a daina ci ko a rage cin wanda suke da siga. In an kiyaye wannan zai taimaka sugan yayi kyau. Amma banda kiyaye abinci akwai motsa jiki. Ya kamata mai pre-diabetes ya motsa jiki aƙalla minti 30 a rana sau 5 a sati. Akwai ɓangaren motsa jiki daban-daban da mai pre-diabetes zai iya yi, kamar gudu, kamar tafiya da sauri, kamar tuƙa keke da sauransu, wanda dai mutum zai yi kuma bisa ga shawarar likita. Banda abinci da motsa jiki, dole ne mai hawan jini a yi magance shi, mai damuwa da cholesterol a ba shi magani, mai shan taba dole ya bari, mai shan abubuwan da suke kawo buguwa dole ya bari. Da duk wa'innan za su iya kawo hatsarin samun ita pre-diabetes. So muddin an yi wa'innan za a samu a dace suga ya yi normal. Amma ina so a sani cewa in sugan ya yi normal ba wai za ka koma cin abincin da da ka saba ba ne. Me yasa? Dalilin shi ne in ka koma cin abincin da da ka saba kuma yin rayuwa da da ka saba, daga pre-diabetes ɗin nan da ka dawo normal za ka komo kuma pre-diabetes. Wani lokaci ma za ka tsallake pre-diabetes ka zama diabetic. So ka ga yana da amfani cewa duk wanda yake da pre-diabetes ya yi ɗaukan mataki yadda ba zai samu ciwon suga ba. Kuma wanda yake da pre-diabetes da ya dawo normal ya ɗauka mataki yadda ba zai zo pre-diabetes ba ko kuma ya je ainihin ciwon suga, wato diabetes. Ina da fata cewa an gane bayanin nan. Kuma duk wanda yana cikin hatsarin samun pre-diabetes Kamar masu tsananin ƙiba, masu hawan jini, masu damuwan cholesterol, masu rashin motsa jiki, masu cin abinci yadda bai dace ba, su je su gwada kansu, su tabbatar ko suna da pre-diabetes. In suna da shi kuma, su ɗauka mataki don su samu daman dawowa normal.